Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama. Baran taɓa faɗa ma kowa sirrin da muka yi da Aminu S. Bono ba, har sai masu ruwa da tsaki akan abin sun kira.
Tallahi marigayi ya fi ƙarfin ka tozarta shi, saboda idan ka tsaya ka duba yanayin mutuwan da ya yi, an faɗa mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin jaje, jikin kowa ya yi sanyi, a ce kai da kake ɗan banza mara tarbiyya wanda da haihuwarka gara barinka, a ce kai ne za ka fito kana cewa wai Daddy S Bono wai kana bin shi kuɗi.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yaro mai suna Dimar ya fito kafar sadarwa ta TikTok inda yake cewa yana bin Darakta Aminu S. Bono bashi har na naira 100,000. Yaron mai suna Dimar ya fito kafar sadarwa inda yake bayyana cewa ba zai taɓa yafewa bashin da yake bin Darakta Aminu S. Bono ba. Idan ba ku manta ba, fitacciya daga cikin masana'antar ta Kannywood Aisha Humaira ta fito ta bayyana cewa tana kira ga duk waɗanda suka san suna bin Darakta Aminu S. Bono bashi za ta biya ko da bashin ya kai kimanin naira nawa ne. Hakan ya saka yaron mai suna Dimar ya fito kafar sadarwa ta TikTok inda yake cewa yana bin Darakta Aminu S. Bono bashi kuma ba zai taɓa yafe wannan bashin ba, tunda ana neman wanda suke bin sa bashi, to a shirye yake zai tura account number ɗinsa domin a biya wannan bashin da yake bin Darakta Aminu S. Bono. Amma iya tsawon binciken da aka yi an gano cewa yaron ba bashi yake bin Darakta Aminu S. Bono ba, ƙarya yake, yayi hakan ne domin ya yi tozarci ga darakta marigayi Aminu S. Bono ɗin. A binciken da aka yi an gano cewa kuɗi ne wanda Darakta Aminu S. Bono ya yi wa yaron alkawari zai bashi akan challenge ɗin da suka gudanar ta waƙar Rarara.
Duniya ba nawa dududu 100,000 take yanzu gashi an je an kama ka. Ni na ɗauka ma wani abun ka siyarwa da Daddy Aminu S. Bono ko wani abu, wai kuɗi ne na challenge 100,000, shegiya ta challenge shi ne ya yi maka alkawari, baka ma yi challenge ɗin ba, ya maka alkawari ya ce zai maka, da bakin ka ka faɗa, balle ka ce wani abu da aka kama ka da 'yan sanda ka ce wai challenge ne ya maka alkawari wai zai baka, shine ka fito. Nawa 100,000 take dan ubanka? Nawa 100,000 take da zaka iya fitowa ka cinye ta a rana ɗaya? Wallahi mu rinka sa wa zuciyarmu salama, in ka mutu ba za a binne ka da abin duniya ba.
Kafin a gano gaskiyar cewa yaron ƙarya yake wa Darakta Aminu S. Bono, mutane da yawa sun yi ta cewa ya turo account number domin za su biya bashin da yake bin nasa. Sai dai an gano cewa yaron ƙarya yake yi. Shahararru daga cikin kafar sadarwar TikTok wanda suka haɗa da Aminu J Town, Babiyana, Saifa Mai Kyau da dai sauran mutane sun fito sun bayyana gaskiyar abin da ya faru tsakanin yaron da Darakta Aminu S. Bono. Bayan gano gaskiyar da aka yi, Aminu J Town ya garzaya har garin Bauchi domin ya sa a kama yaron a kulle shi a police station. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, za mu sa muku faifan bidiyon yadda yaron yake bayyana abin da ya faru tsakanin shi da Darakta Aminu S. Bono da kuma abin da shahararrun 'yan TikTok ɗin suka fito suka bayyana ra'ayoyin nasu.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000 har canjin nambansa ina da shi, yana da namba na, mun yi exchanging number da shi akan cewa da a tura kuɗi tun a cikin daren ma. Akwai sauran yan uwana wanda muka je Kano tare da su aka yi wannan abubuwan, an tuttura musu kuɗin su sun gani, amma ni bani daga cikin wanda aka tura wannan kuɗi. In na kira shi waya ya ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, da a tura, da a jira, da a wannan. To ba zan ga baran taɓa faɗa ma kowa sirrin da muka yi da Aminu S. Bono ba, har sai masu ruwa da tsaki akan abin sun kira ni ko kuma sun zauna da ni. Masu ruwa da tsaki akan abin kuma sun sani: Aisha Humaira, Bashir Mai Shadda, sai jagora shi Rarara, su suke da hurumi da ruwa da tsaki, kuma su suka ɗauki nauyin abin.
Idan ka ji yana magana za ka ɗauka wani zaki ne, wani shege ne ya kai mara kunya tun ba a je ko ina ba. Jama'a, wannan yaron ya zagi marigayi Aminu S. Bono, wanda ina zaune mai gida AB Kwatam ya kira ni ya ce ya ga bidiyon wani yaro da yake cin mutuncin bawan Allah da ya rasu kuma ya samu kyakkyawan shaida. In garzaya mu je garin Bauchi An fahimci ɗan Bauchi ne, mu sa kuma a kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda aka umarce mu, mun je kuma mun cika aikin da aka samu. Alhamdulillah, ko a yanzu haka da nake muku bidiyo, wannan yaron yana kulle a hannun hukuma sakamakon wannan abu da yawa bawan Allah baya raye ya ci mutuncinsa, don wannan abin da ya ci mutuncinsa ne. Sannan barin gaya muku hakikanin abin da ya faru. Da bakinsa ya gaya mun, ba sharri zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge. Da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba. Ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota. Wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau, kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma kai haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka. Amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000 100. Ka ajiye akan numban ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi? Babu maganan bashi. Baka bin mutum bashi, zuwa ya so ya taimake ka, Allah bai nufa ba.
Kamata mutane su san da cewa wannan yaron da na sa hoton shi ba fa kuɗi yake buƙata ba, tozarci yake buƙata. Bayan da za a yi mutum ya rasu, an fito an yi bidiyo aka ce idan ka san kana bin wani kuɗi, ga wannan numban ka ɗauka ka kira ka faɗa kana bin shi kuɗi kaza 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 za a biya ma. Kuma wa'annan mutane suka fito suka yi wannan maganan, kai ma ka san cewa sun fi ƙarfin kai, ba ma su ba, mu ɗinnan da muke bibiyansa, muke mutunta shi, yake mutunta mu, wallahi tallahi ko mu za mu biya ma, za mu biya mai 100,000 dai, 100,000 wallahi za mu biya mai ita. Menene 100,000? Amma saboda tozarci kake so kai bawan Allah, kuma baka tsoron Allah, baka da kunya, kai baka da tsoron Allah, ba ma ka san abin da kake yi ba. Ka fito ka yi bidiyo da ɗaya, amma magana mutane wanda suka zuwa suka ce za su biya. Akwai wanda suka bi ni ɗin nan ta private suka ce ma Sefan, idan kin san yaron nan ki sa ya turo akan number, wallahi tallahi sun kai mutum 20. Suka ce ma idan kin san yaron ki ce ya turo akan number. Bayan suna san mutane da yawa sun maka magana sun ce ka turo akan number inda 100,000 ne a sama ita. Amma da yake kai matsiyaci ne, baka san abin da kake yi ba. Ka zo kana ta video episode din ama magana ta WhatsApp ka turo akan number, kai blocking din mutum. Kai dai kana son dai ta ya za a yi ka yi tozarci, to wallahi tallahi marigayi ya fi ƙarfin ka tozarta shi. Saboda idan ka tsaya ka duba yanayin mutuwan da ya yi, an faɗa mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ciwon ciki ya kashe shi dan aljanna ne na ɗaya. Sannan ka tsaya ka duba mutane suka raka shi, ka duba mutum dubu nawa suka raka shi makwancin sa, ka san da cewa wallahi tallahi ya wuce wannan tozarcin da kake mai.
To Demar, ina so ka yi magana akan abin da ka yi na rasuwar mai gidan Aminu S Bono. Ina so mutane su jiga ka motan 'yan sanda, ni Prince Sawul sun ke mai magana. Yanzu magana da kai ka yi shi a bisa me kai?
Na yi kuskure, dan Allah ya
Ka yi kuskure, ya haƙuri, amma ka san dai bawan Allah nan duk wanda ya sani.
Zan roƙi zan samu mahaifiyarsa ma, dama ya ce shi ya yafe, zan samu mahaifiyarsa ma in ba ta haƙuri tunda ita tana raye.
To ga mu nan za mu je station, muka je station duk abin da muke ciki za mu sanar da ku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sai na zo. Eh, ba mu ke gaba.
Sun fito to dukkan su Aisha Umair Rara ba su da lokacin ka, kuma wallahi ko za su fito su yi magana ba za mu bari su fito su kula sha-sha-sha irin ka ba, mara imani irin ka, kazibi irin ka, wanda ba shi da wani abu a rayuwarsa sai gidan duniya. Rayuwar duniya da kake gani mai wucewa ce, zaman da za mu yi a lahira wallahi ba za mu yi shi a duniya ba. Nawa dududu 100,000 take? Yanzu gashi an je an kama ka, ni na ɗauka ma wani abin ka siyarwa da Daddy Aminu S Bono ko wani abu, wai kuɗi ne na challenge, 100,000 shegiya ta challenge. Shi ne ya yi maka alkawari, ba kama yi challenge ɗin ba, ya maka alkawari ya ce zai maka, da bakin ka ka faɗa, balle ka ce wani abu da aka kama ka da 'yan sanda ka ce wai challenge ne maka alkawari wai zai baka, shine ka fito. Nawa 100,000 take dan ubanka? Nawa 100,000 take da zaka iya fitowa ka cinye ta a rana ɗaya? Wallahi mu rinka sa wa zuciyarmu salama. In ka mutu ba za a binne ka da abin duniya ba. Abin duniyan nan a iya nan zaka bashi. Waɗanda ma suka ci suka yi hani'an, ina su ɗan ƙaruna, ina masu kuɗin da suka shuɗe?
Duk da suka mutu da yadin alawayya aka kai su aka binne su. Na rantse da Allah ku ringa jin tsoron Allah, ba kai kadai zan gaya wannan maganar ba. Mutum ya mutu, wanda ya mutu ma bai tsira daga sharrin ku ba, wanda ya mutu bai tsira daga masifar ku da bala'in ku ba. Wai a ce wai dan musulmi mai kallon gabas, dan musulmi jikan musulmi shine zai rinka yi wa gawa wanda ya rasu wai kaharu, mamaci shine kai kuma a inda saboda ba zai iya fitowa ya kare kansa ba. To wallahi Allah sai ya saka masa. Kuma wallahi yadda aka kama ka, muna godiya ga Distinguished AB Kwacham da ya shige gaba aka samu aka yi ram da kai aka kama ka. Wallahi haka ka zuwa alkura za ka koma a bati, kayi asara. Irin ku ne wanda iyayenku suke Allah ya wadaran haihuwarku, Allah ya turga haihuwarku. Duk fa abin da aka ce mutuwa, wallahi tallahi ta kori wasa. Kai yanzu in a ce ma kuɗi ma ka bashi yake bin ka, ai ya ci a ce ya mutu, wallahi ka yafe mai. Kai, Allah ya tir, Allah ya tir da halinka, Allah ya tir da halinka. Masu irin halinka ma Allah ya nesanta mu da ku so 70,000. Wallahi ka yi asara, uwarka ma ta yi asara haihuwarka.